أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta biyu a mako ta ƙarshe ma da muke karanta na littafi mai tarin alkhairi da albarka, a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya, siyasa ta shari'ar musulunci mai inganta shugabancin shugaba da inganta rayuwar waɗanda ake shugabanta, wanda shehin musulunci Ibnu Taimiyya ya wallafa mana, wanda shi kuma shehin musulunci Salih ibn Muhammad al-Uthaymin ya mana sharhinsa. Muna 16 ga wannan wata na Muharram na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 3 ga watan 8 na shekarar miladiya 2023. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a shafi na 109 kan gaba. Ita ce sabon maudu'i, sabon maudu'i, sabon darasi mai taken cewa at-tauzifu, at-tauzifu, neman aiki ko karɓan aiki. Gwamnati, ka nemi aiki a wajen gwamnati ko kuma ka karɓi aiki a wajen gwamnati, liman mazalimi, domin hana zalunci da ake a wannan ɓangaren, au takhfifiha, ko rage zaluncin da ake yi ɗin, au khawfi dukhulil mufsidina, ko ka karɓa ka shiga wajen tsoron kan rashin karɓan kaɗin maɓarnata su su shiga su karɓa. Awi tawzifu li'annahu la yajidu illa mithla hazihi alwaza'if, ko kuma neman aiki domin baka samu wani aiki ba makamancin wannan sai shi ɗin. To wannan shine taken wannan wato a darasin. Wato idan mutum kowace irin gwamnati ne, duk wani mukami da aka baka, to kai naka ya zamanto kana da manufa, kana da hadafi, shine lallai wannan wajen shiganka zai hana zalunci. In ma bai hana shi kwata-kwata ba, to zai rage yawan zaluncin da ake a wannan wajen. Ko kuma ka shiga domin ka hana maɓarnata shiga ɗin, domin in na kirkin ba su shiga ba, masu ɓarnan za su shiga. Ka shiga da wannan manufar, ko kuma ka shiga domin baka samu irin wannan aikin ba sai shi. Shine Sheikhul Islam ya yi bayani kamar haka: wal mu'inu alal ithmi wal udwani, mutumin da ake kira cewa mai taimakawa wajen saba wa Allah da ta'addanci da zalunci, shine man a'ana zalima ala zulmihi, shine wanda yake taimakawa shugaba azzalimi akan zaluncinsa. Amma man a'ana mazluma, amma wanda ya shiga saboda ya taimaka ma wanda ake zalunta, ala takhfifi zulmi anhu, don rage yawan zaluncin da ake masa, au ala ada'il mazlamati, Ko kuma wajen wato miƙa haƙƙi zuwa ga wanda aka zalunta. To a nan ana kiranka wakilul mazlumi, wakilin wanda ake zalunta. Kai ka shiga aikin ne saboda wakiltan waɗanda ake zalunta, ba wakiltan wanda yake zalunci ba. Ina fatan an gane. Mutum biyu ne suka haɗu. Wannan azzalimi shine mai gwamnati, wannan wanda ake zalunta shine talaka. To yanzu wannan azzalimin sai ya kira ka, ka zo ka karɓi muƙami, yana so ya baka ofis. Kai kuma kaga inda zai baka ɗin, idan ka shiga, duk da cewa shi azzalimi ne, amma shiganka zai taimaka ma wanda ake zalunta, ka hana zaluncin ko ka sauƙaƙe zaluncin. Nan wakilin waye ne kai kenan? Ka shiga don wakiltan azzalimin ne ko don wakiltan wanda ake zalunta? To wannan aikin yayi, shiganka ɗin yayi, shiganka ɗin yayi. Misali, ana zaluntar mutane, in an shigo da motoci a karɓa musu miliyan miliyan, sai ka zo ka ce a'a, ka mai da shi 100,000. Duk wanda ya shigo da kaya daga waje 100,000 zai bayar ya wuce. Ka rage ko baka rage ba? Ka taimaka waɗanda ake zalunta ko baka taimaka musu ba? Yanzu ka zamanto wakilinsu, wakilinsu. So duk mutumin da zai ce wannan gwamnatin azzalima har suwa ne a ciki ma, har suwa ne a ciki, ba su da fikihu, ba su da manufan gane musulunci, ba su manufa. E, suwa ne sun shiga gwamnati azzalima, sai ka zo ka ga wani ɗin ina ne scope ɗin shi, daidai ina yake shugabanta, kuma ne gudunmawa yake bayarwa. Amma ka ci a'a, a'a, ni ba zan shiga wannan gwamnati azzalima ba, wannan kuskure ne. Shine Usaimin za mu ji a sharhi yana ce akwai ɗaliban ilimi masu mummunan fahimta irin wannan, masu mummunan fahimta irin wannan. Ina fata an gane ko? Wannan shine abinda Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya ce. Sai mu shiga sharhi, sharhi kai tsaye mu ji menene Ibn Uthaymin, Salih Ibn Uthaymin ya faɗa. Usaimin ya ce, wallahi hadhihi jumla, wannan maganar, wannan sentence ɗin, tuktabu bima'i zahabi, ya cancanta a rubuta shi da ruwan gold, da ruwan zinari. Inda Ibn Taimiyya ya ce, almu'inu alal ithmi wal udwani, mutumin da ake ce masa wanda ya haɗa kai, wanda yake taimako akan saba wa Allah da zalunci da ta'addanci, to shine man a'ana zalima, shine wanda yake taimaka ma azzalimi ala zulmihi, akan zaluncinsa. Shiganka ma'aikatan ta taimaka masa sosai wajen zalunci, zaluncin shi ya faɗaɗa saboda shiganka. Amma man a'anal mazluma, amma wanda ya shiga gwamnati ko ya karɓi wani aiki domin taimaka ma wanda ake zalunta, ala takhfifi zulmi, akan rage da sauƙaƙe zaluncin da rage rate na zaluncin da ake yi ɗin, anhu, ga shi wanda ake zalunta, fahadha laysa mu'inan alal ithmi wal udwan. Wannan ba a kiran shi cikin waɗanda suke taimakekeniya akan saɓo da zalunci. Ya ce misalu zalika, Ibnu Usaimin sai ya kama mana misali na yanzu. Ya ce aljamarik, aikin custom. Aljamarik su ne custom, shiga aikin custom. Almakusu indana, wato kamar yadda suke yawan karɓan Kuɗaɗe a hannun mutane masu shigo da kaya ko 'yan kasuwa, in ji Usaimin. Da su zai buga mana misali. Ya ce lauƙala insanun, da wani mutum zai ce, ana uridu an atawazzafa biha, ni ina son in shiga custom, ni ina neman wannan aikin na custom ɗin, uridu da niyya da nufin an atawazzafa biha min ajli takhfifi ala nasi, domin sauƙaƙe wa mutane irin zalunci da cuta da ake musu yayin shigo da kaya. La min ajli zulmin nasi, ba zan shiga ba ne domin nima in kasance cikin masu zaluntan mutane suna tatsan kuɗinsu, ba da wannan nufin na shiga ba. Na ga wani ya shiga custom cikin shekara 2 ya mallaki maka makan gidaje, ɗaya a Kaduna, biyu a Abuja, ga filaye, gashi gashi gashi, ya mallaki miliyoyi, iyalansa suna zuwa cefane a Dubai, duk umra zai tattara iyalansa, ni ma zan shiga in zamo haka. To wannan ka shiga ne kai ma domin menene? Zalincin. Ka shiga da niyan kai ma yanda wancan suke zalunci kai ma kai zalunci, amma kai ka shiga ne da niyan ka hana yin haka ko ka rage wa mutane zaluncin da ake musu. Usaimin ya ce idan da wannan manufar ka shiga, ƙulna sai mu ce maka la ba'asa, la ba'asa wani, babu laifi ka shiga. Mun ji can top ana zalunci, kai kuma within jurisdiction ɗinka, within area ka kai za ka yi gyara, za ka hana. Usaimin ya ce muna maraba da shiganka custom, kuma la ba'asa. Idza aratta an tatawazzafa, duk mutumin da yake so ya karɓi wani aiki na gwamnati, min ajili takhfifi anal alan nasi, saboda sauƙaƙa wa mutane irin halin da suke shiga a wannan yanayin inda za ka shigan, badalan min an yaj'alu daribata. Misali, ana sanya wa mutane dariba, abinda ake kira dariba shine tax a wannan, ya sunan shi, haraji. Mathalan 10%, ana sama masu shigo da kaya 10% na abin da ka shigo da shi. In ka shigo da kayan miliyan 100, sai an karɓi miliyan 10 kenan, shine 10% ɗin miliyan 100. In ka shigo da kayan miliyan 500, sai a karɓa maka miliyan 50. In ka shiga da mota wanda kimanta miliyan 200 ne, sai ka ba da miliyan 20. Misali, an sa wannan ana karɓan 10%. Ta'akhuzu anta 5% mathalan, shiganka kai za ka ce a riƙa kawo 5%, 5 nawa percent, kuma za ka iya, kuma ta zauna in ka faɗi hakan. Au tasmahu an ba'dil ashiya, ko ka ce kai irin kaya kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da ake shigo da su bai dace a karɓi ko kobo ba. Maganin asibiti, kayan karatu na yara, littattafan karatu, abubuwa da ake amfani da su wajen karatu, kayan masallaci, kayan gina kaza, kayan abin nan marayu kaza kaza, a sa kayan abinci, kayan kaza, a sa kawai akan motoci da waɗansu abubuwa na gine-gine.
Su kawai za a karɓi su ɗin ma 5%, amma waɗannan bai dace ma a karɓa ba. Ta ya za a shigo da magani a ce sai an karɓi dariba, wannan haraji, ko kayan karatu na inganta ilimi a ce sai an karɓa musu haraji? Wannan a cire. Ka faɗi haka, ka tsara haka. Aw tasmah an ba'd al-ashiya allati yumkinuka an tasmaha anha, kuma kana da iko ka ɗauke harajin a kansu, kuma ya ɗau kuɗin. Wancan da ya cancanta a karɓa musu haraji, maimakon 10% ka mai da shi 3, 5% ko kuma 3%. Fahadha laysa mu'inan lizzalimi. Wannan mutumin da ya haka ba za a ce ya shiga azzalimar gwamnati kuma yana taimaka mata ba, no. Shi a iya eriyan shi ya gyara, ya sauƙaƙa. Ba za a ce masa mai taimaka wa azzalimai wajen zalunci ba. Bal huwa mu'inun lil mazlumi. Ya shigo ne a matsayin mai taimaka ma waɗanda ake ƙuntatawa, ake zaluntansu. Ala takhfifi zulmi anhu, ya shigo ne domin sauƙaƙe wannan zaluncin da ake yi. Mun gane wannan? Usaimin ya ce maraba da shiga kawai. Ana maraba da kai ido a rufe. Wa kadhalika, haka nan kuma misali, wani misalin, ala ada'il mazlamati. Idan mutum ya shigo ya taimaka, shigan shi zai sa a ƙwato haƙƙin wani da aka danne a mayar masa. Haƙƙin wani da aka ƙwata a mayar masa. Ya san fili kaza da kaza da kaza na marayun wani ne da ya rasu, haka kawai aka ƙwace aka danne musu. Kuma shi shigan shi ɗin nan, wannan wajen da zai shiga zai iya ba shi dama ya ƙwato irin waɗannan haƙƙoƙin ya mai da su gama waɗanda aka zalunta. Idza a'ana ala ada'il mazlamati aidan la ba'asa. Shi ma Usaimin ya ce babu laifi wajen shiga wannan gwamnatin, in dai inda za a sa ka ɗin zai sa a ƙwato haƙƙoƙin mutane, ƙwato haƙƙoƙin mutane a mayar musu. Idza Arafa anna hadha shakhsa la budda an yu'khadha minhu hadha shay'u, fa ana u'inuhu ala ada'il mazlamati wa daf'iha anhu biqadari al-imkan, hadha aidan la ba'asa bihi. Idan ya san cewa lallai wannan mutumin dole kawai an yu'khadha minhu shay, a ƙwace wani abu daga hannun shi, fa ana u'inuhu ala ada'il mazlamati, ni zan iya taimaka in ƙwace haƙƙin nan da yake hannun shi, in maida shi ga wanda aka zalunta, bi ƙadril imkani, gwargwadon iyawa. To wannan shi ma ana maraba da shiganka wannan gwamnatin, ana maraba da kai wajen karɓan wannan aikin, wannan aikin. Ne da zum sauran sektan ana zalunci, can ana zalunci, can ana zalunci. Kar ka yi overlooking ɗin wannan abun nan gaba ɗaya ka ce gwamnati ce azzalima, ni in na shiga na taimaka gwamnati azzalima. A'a, ai ba duka za a ɗora ka ba, iya sector da aka tura ka, ɓangaren da aka tura ka, kana iya ƙwato wa mutane haƙƙinsu, ka mayar musu. Kana iya misali sauƙaƙe musu abubuwa da aka tsawwala musu. To wannan shi kenan, ba a cewa ai wane irin su wane da wane da wane wai su ma sun shiga wannan gwamnatin da ake zalunci. A'uzu billahi, ina imanin wane, ina malantakan wane, ina malantakan wane? Eh, wai Pantami, Pantami ya karɓi abun nan, mai kuka da shi ma ya zo. To ba an ba shi information ba ne technology, ko ba haka ba? An ba shi ne ya yaƙi bandit. Mutum ya san iya In iya inda aka ɗiba mai, maimako a ce nan ya tsira, maimako ya zamanto ko ina ɓarna, amma nan wane ya shiga, nan ya tsira, can ma ya tsira, can ma ya tsira. Out of wurare 100, 100, 100 da ake abun nan, shigan wane da wane da wane, an samu wurare 10 an yi sanitizing ɗinsu, an tsabtace su. Shigansu bai zama alheri ba? To, a'udhu billahi da malantan wane, a'udhu billahi. Wane mala ya shiga gwamnati, wallahi, wallahi. Ai bari mu gani nan gaba, bai isa ya zo ya faɗa mana ƙala Allahu ƙala rasuluhu mu shiga mu saurara masa ba, wallahi, wallahi bai isa ba. Ƙaryan shi wallahi. Sai ya ɗauko wa'azinka na da, zalunci na gwamnati da ake yi bai dace ba, kaza kaza. To ku duba, yau ya shiga, ya shiga. An miƙa mai brown abin nan envelope, ya shiga kawai. Wallahi dala ta toshe bakin yanzu. Ƙala Allah ƙala rasuluhu ya tafi. Haka za ka ji irin wannan, za ka ji bayanin da fanta, sorry, wannan Usaimin ya yi a kan irin wannan. Ba a ƙaurace abu uku, kai ma sai ka faɗa cikin laifin, kai ma sai ka faɗa cikin laifin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ina fata an gane. Alhamdulillah, yanzu muna samun ‘yan uwa masu ibada sosai, masu kamiya suna shiga. An yi screen wa Jabir, Dr. Jabir Mai Hula, Dr. Jabir Mai Hula na Sokoto ɗin nan. To za mu je ko ƙahon zuƙa ya ɓullo, da yake shi malami ne, shi daƙiƙi ne, ya kamata ya tsaya a ƙala Allahu ƙala Rasulu kawai, kar ya shiga. To ƙala Allah ƙala Rasulu, an kai ka inda za ka yi practicing ɗin shi, ka yi ka rage. Ba dole ba ne sai mutum shigan shi ya mai da abu zero, 0%. A'a, yana 100, ka mai da shi 95. Mutane wannan 95 da yake overshadowing ɗin biyar ɗin ya rufe shi, shi yasa ake gani wani baya komai, wani baya komai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa kathirun, ko nan ne za mu tashi? Usaimin ya ce wa kathirun min talabatil ilmi, za ka ga mafiya yawan ɗaliban ilimi na musulunci, malamai da ɗaliban ilimi na addinin musulunci, takhfa alaihim hadhihi mas'ala, irin wannan al'amari yana ɓace musu, yana ɓace musu daga ƙwaƙwalwa, yana ɓace musu, ba basira, sai zafin kai kawai, sai zafin kai kawai. Kuma ya gina masallaci ya je wai yana son, ko ya gina islamiyya yana so ya je rajista kuma a mai CAC, a mai rajista, ya dawo kuma yana ihu, tun yaushe na je an ƙi amun. To ka ce kar almajirinka ya shiga, kar wani naka ya shiga, kar mai addini ya shiga. Akwai makhalukin da zai ce ya rayu a ƙasa bai buƙatan gwamnati? Wallahi ƙaryan shi. Dole akwai inda za ka buƙaci gwamnatinka, ko da sunanka Sallau da ɗan Juma, ai da ɗan azumi. Ka san Sallau mai yawan sallah kenan ko ɗan azumi mai yawan. Sai ka buƙaci gwamnati, ba za ka taɓa rayuwa ba sai ka buƙaci gwamnati here and there, sai ka buƙace ta. Ina fata an gane ko? Amma ka ce baka da wakili, ba wakili na al'ummar musulmi, ba wakili mutanen kirki, wakilai mutanen kirki. Ya ce mafiya yawancin ɗaliban ilimi takhfa alaihim hadhihi mas'ala. Wallahi wannan mas'ala ga mafiya yawancin ɗalibai ilimi, mas'alan nan take tana ɓata musu. Waye tsaya nan kuma yana sallah gaban mutane? Ba is wrong. Ya ƙulu, yana cewa, in ji Usaimin, la taf'al. Sai ka ji wai ɗalibin ilimi ko malami yana ce la taf'al, la taf'al, kada ka kuskura ka shiga. Walau kana dhalika li maslahatil mazlum, ko da da maslahan za ka shiga for the interest of menene? Waɗanda ake zalunta, victims, wanda ake oppressing nasu, ake zaluntansu, kar ka shiga, kar ka shiga, ka rasa imaninka, kar ka shiga wannan gwamnati.
Wa hadha fil haqiqati fihi qusuru nazarin. Usaimin ya ce wannan akwai takaituwar hangen nesa, akwai takaituwar tunani, akwai takaituwar tunani da hangen nesa, ba a haka. Anta la tanzur ila shay'i min janibin wahidin. Kai kar ka kalli, ka riƙa kallon abu ta menene ɓangare ɗaya, ta ɓangare ɗaya. Ka kalli gwamnatin in general, gwamnati ce kawai ta demokuraɗiyya, gwamnati ce gaba ɗaya ta zalunci, gwamnati ce gaba ɗaya ta murɗiya, ta murɗe zaɓuɓɓukan mutane, gwamnati ce sai da ta zubar da jini suka hau. Kar ka kalli abun a general, ka kalli ta ɓangare-ɓangare, ta ina aka gayyace ka, ta ina aka neme ka, ta ɓangare kaza, can ɗin ka duba shi, za ka iya ba da guduma ka rage ka yi kaza, eh, shiga kawai, shiga kawai. Ina fata an gane. Ka shiga ka yi gyara, ka samu lada mai ɗimbin yawa a wajen Allah, ka taimaki al'umma. Mance da surutun masu surutu, ba wani tabon da zai same ka a jiki. Ya ce, anta la tanzur ila shay'i min janibin wahidin, unzur ila shay'i min janibaini. Ka riƙa kallon abubuwa ta angul angul guda biyu, ba wai angul ɗaya ba kawai. Sahihun, ya ce eh, Usaimin ya ce na yadda daidai ne. La tuhibbu an yuzlama nasu. E, mun ji cewa kai baka son a zalunci mutane, walau bi dirhamin wahidin, koda da kwandala ɗaya ne, kai baka son a zalunci mutane. Mun san madalla kana da wannan aƙida. Allah ƙara maka tsantseni, Allah ƙara maka tsoron Allah, Allah ƙara maka son menene, kyaman zalunci. To, ba ka so a zalunci mutane ko da kwandala ɗaya ba ka so, ko da naira ɗaya ba ka so ka ji an zalunci mutane. To sai ga wani gu an kira ka ka shiga, in baka shigan ba za a zalunce su naira 10, kwandala ɗaya ma ka tsana. To amma ga wani gu da in baka shiga ba zaluncin zai kai har kwandala nawa? 10, har kwandala 10. Lakin idza kana bidunika, idan ka ƙi shiga, aka gayyace ka ka ƙi shigan, to sayuzlamun nasu bi ashari darahim. Zalincin kai da baka so ko da kwandala ɗaya a cuci mutane, sai ga wani waje wanda rashin shiganka zai kai a zalunce su har kwandala 10 ma. Wa bi wujudika bi khamsatin, idan ka shiga ɗin zai tsaya a 10, ai zai tsaya a biyar ko a ɗayan. Da me ya dace ka yi? Ai sara fi hadha takhfifun lizulmi, shiganka dai ya sauƙaƙe menene? Zalunci. Shiganka ya sauƙaƙe zalunci. Thumma huwa fil waqi. Sannan kuma idan ka daɗa kallon abun a wata mahanga, maslaha ne na azzalimi da wanda ake zalunta, duka shiganka ya zamanto maslaha na azzalimi da wanda ake zalunta. Shi wannan ogan da da yake zalunta dirhami goma goma yana karɓan miliyan goma goma, shiganka ya mai da shi miliyan 1, kai ma ka taimaka ka tsare shi daga ɗaukan wani nauyi na haƙƙin mutane, ka rage mai gobe ƙiyama. Sannan shi wancan da ake zalunta ana karɓa mai har 10, yanzu ka mai da shi ɗaya shiganka, shi ma ka taimaka ma wanda ake zalunta a ta nan, ka rage masa miliyan 10, ka mai da shi miliyan 1, wanda ake zalunta ka sauƙaƙa masa. Shi kuma wanda yake zaluncin a gobe ƙiyama ka taimaka ka yi ta rage mai nauyin miliyan tara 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 da da zai dakonsu ya je gobe ƙiyama. So wannan shine hadisin unsur akhaka zaliman aw mazluman. Manzo Allah salsala ya ce ka taimaka ma ɗan uwanka lokacin da yake zalunci da lokacin da ake zaluntansa. Ya Rasulallah, ya za a taimaka ma wanda yake zalunci?
Ya ce inda hanyar da za ka yi ka hana shi zalunci, ka rage mai. Yanzu irin haƙƙin mutane da EFCC suke kamawa, wallahi wani gobe ƙiyama sai ya gode ma wanda ya kafa wannan hukuman. Kai, na godewa ne, da har na ɗauko lauyoyi, ai ina ta battling sai na ɗauki lodi zuwa ƙiyama. Ka san waɗansu haka suke, ba haƙƙin shi ba ne ba fa, dukiyan al'umma ne ya sani, amma saboda taurin zuciya wai har da ɗaukan lauyoyi a je kotu a buga. Haƙƙin nan fa sai ya je da shi kiyama ya nemi lauyoyi. To amma idan ya fahimci wanda yake ya sa a ƙwato ɗin, ran da ya je gobe ƙiyama sai ya gode masa, ya ce, "Kai malam, ban fahimce ka a duniya ba, wallahi ban fahimce ka a duniya ba, yau na fahimce ka a lahira kawai, wallahi kai masoyi ne." Ashe hakan wanda suke zuwa da lodi da haƙoƙin jama'a ke shiga, kalli waɗansu can ce to ka gani, to ka taimaka mai zalunci yadda zai samu kuɓuta gobe kiyama. Shi kuma wanda ake zalunta ka taimaka masa, ka ƙwato masa ko ka sauƙaƙe masa zaluncin shi da ake yi. To ka yi applying ɗin wannan hadisi, ka ɗabbaka unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Summa huwa fil waqi maslahatun lidh-zalimi wal mazlum. Az-zalimu takhaffafa anhu al-ithm. Wanda yake zaluncin shiganka ya rage masa ɗaukan nauyi gobe kiyama, ɗaukan lodi na zunubai. Kaya na ga kuɗi ba sa shiga ne a ranka daɗe, ai da abun facaka da kuɗin ake, miliyan 10 ake karɓa. Ranka daɗe, na mai da shi miliyan 1 kuma komai na tafiya daidai. Ok, ok, to shi kenan. Kaga ai ka taimaka, ka taimaka masa. Ka daɗe sauƙaƙa mutane. Ka daɗe magunguna na asibiti bai kamata sai an sa musu haraji ba. Kayan karatun 'ya'yanmu, ranka daɗe, ƙarfafa ilimi, mu shigo da shi free domin littattafai da komai, harkan karatu ya zamanta yana da sauƙi. Ranka daɗe, mu sauƙaƙe ɓangaren abincin nan, sauƙaƙe, ranka daɗe, ɓangare kaza a sauƙaƙa shi. Amma motoci da 'yan abin nan, su kayan gini, su menene, waɗannan an sa musu kaza, ranka daɗe. Haka ne, eh. Dama na sa ka ne don ka zama matsala a ranka daɗe, ai ba matsala, ranka daɗe. To Allah ba da sa'a. Tunda ana samu ta wani gu, ta wani gu ana ɓallowa kenan, ba zai sawa sektan ka ido ba, amma ka yi saving ɗin shi dai daga dakon zunubai da haƙoƙin mutane gobe ƙiyama. Wa sara kuma fi takhfifi, na'am. Wal mazlumu takhaffafa an mazlamati, shi ma wanda ake zalunta ake dannawa ya samu sauƙi, yanzu al'amuran shi suna haɓaka, suna haɓaka. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قالوا: يا رسول الله، كيف ننصر الظالم؟ Ya za mu taimaka wanda yake zalunci? Ya ce: تمنعه من الظلم. Duk hanyar da za ka bi ka hana shi zaluncin, da irin basiranka da tactics ɗinka da dabarunka, ka hana shi. Fadhalika nasruka iyyahu, wannan shine ka taimaka masa, ka taimaka masa. Sai Usaimin ya kira da babban murya, ya ce: فهذه المسألة يا إخواني طلبة العلم, ya ’yan uwana ɗaliban ilimi, ya ’yan uwana ɗaliban ilimi, ustazai, ustazai, wannan mas'alan fa انتبهوا لها, ku faɗaka, ku kula da ita, ku farka game da ita. لا تنظروا إلى الشيء من جانب واحد, ku daina kallon al'amura a mahanga guda ɗaya. لأننا لو نظرنا من جانب واحد, idan har muna kallon abu ta ɓangare guda ɗaya, mahanga guda ɗaya, لقلت, Sai da na ce, in ji Usaimin, la yumkinu an akuna fi hadha markazi itlaqan. Mutum ya ce ni ba zan taɓa shiga wannan ɓangare na kowane ɓangare na gwamnati ba, saboda li'annani sa'azlim, zan koyi zalunci, nima zan koyi zalunci. Idan ka kalla ta kowane ɓangare ɓangare ɗaya, to za ka ce za ka koyi zalunci, ba za ka shiga ba. Usaimin ya ce to lakin na ƙulu, sai dai ga abin da za mu ce maka. Unzuril maslaha, ka duba maslahan da za ka iya samarwa. Idza kunta fiha, idan ka shiga aikin tsundum, wace maslaha za ka iya samarwa mutane? Wa kana indaka qudratun, kuma kana da iko da fawa ka samar da maslahan. To an tukhaffifa zulma, har in kana da ikon sauƙaƙe zaluncin da ake yi wa jama'a, to ka san wannan shigan kaɗin nan, fahadhihi maslahatun lizzalimi wa maslahatun lil mazlumi. Idan har za ka iya shigan ka kawo maslaha, ka hana zaluncin ko ka rage shi, to ka taimaka mutum biyu. Shi wanda yake zaluncin ka rage masa ɗaukan nauyi, shi wanda ake zaluntan ka sauƙaƙe masa shi ma zaluncin da ake masa. Subhanallah. Sheikh Usaimin ya yi tasbihi saboda mamakin irin basira da hangen nesa da Allah ya wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Ya ce subhanallah, Sheikhul Islam a atahu Allah subhanahu wa ta'ala ma'al ilmi hikmatan wa bu'uda nazarin. Ya ce subhanallah, wannan bawan Allah, in ji Usaimin fa, wannan Ibn Taymiyya ɗin nan, shehin musulunci Ibn Taymiyya ɗin nan, wato bayan ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, zunzurutun ilimi, to Allah ya ƙara masa hikima kuma da hangen nesa, da hangen nesa. Ina fata an gane ko? Ka ce gwamnatin kafurci ne, ba zan shiga ba, yana ai constitution suke aiki da shi maimakon littafin Allah. Constitution suke aiki da shi, dokokin ɗagutu suke aiki da shi. Amma kana so in an ce maka ɗagutu ya tura alhazai da likitoci su duba su da komai, ya rage aikin haji, za ka yadda? Ai ɗagutu a nan ya yi kyau, ya ba alhazai dama a je haji, ai ya rage wa alhazai. An tura alhazai da likitoci masu duba lafiyansu, an je an kama musu wuraren ibada masu kyau, an sauƙaƙe. To ɗagutu ya yi kyau ai a nan sector ɗin. Ko da musuluncin ma ake yi shari'ar, shi ma bai wuce ya yi hakan ba. Gun ɗalibai ilimi, zafin kai da rashin ilimi, rashin hangen nesa, rashin basira, rashin sanin maslaha, rashin sanin maslaha. Allah ji kan Sheikh Abubakar Gumi. Da in an tambaye shi, mu ba za mu shiga ɗan sanda ba, shiga ɗan sanda sai ka aske gemu, ka aske sunna ko askin soja. To ina jin yakan yawan buga misali, ya ce to yanzu kai ne ka samu masai ya cika, shadda ta cika tana zubar da kashi. Ya ce idan ba a tsunduma aka kwashe kashin aka share shi ba, yana ba zama ai zai cutar da al'umma, ya haifar da cututtuka da kwalara da menene. Ya ce a hakan za a shiga sai a samu a gyara shaddan, a gyara shaddan. Na sa jin shi yana faɗan wannan. Shi yasa shi da'iman Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahama, ce ku yi karatu. In ka zo da zafin kai, ce ku yi karatu, ku yi karatu. Irin mai zafin ran nan da ya zo wajen manzon Allah, ya Rasulullah, an mun kaza, ya ce la taghdab. Ya sake yunƙurowa, kallifa ya Rasulullah, la taghdab, shine maganin ka kawai. La taghdab sau uku.
To nan ma in wani ya zo da zafin kai, Abubakar Gumi ya ce a yi karatu. Karama kallo, a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. Ina fata an gane ko? To wani sa'i shi karatun idan aka yi shi kuma sai an haɗa shi da hikima da hangen nesa, ba zunzurutun karatun ba, ba zunzurutun karatun ba. Duk karatun da za a idan ba zai haifar wa mutane da maslaha, duk wani irin rayuwa da ake na taɓargaza ko na zalunci, akwai inda za ka shiga dai ka zaƙulo wani abu ga al'umma, ga musulmai, ga maslahan addini. Ina fata an gane ko? To. Sai Usaimin ya ce, zalika fadlullahi. Wallahi irin wannan baiwan da Allah ya wa shehin musulunci Ibnu Taimiyya na ilimi da hikima da hangen nesa, ba kowa ba ne Allah yake ma wannan falalan. Wannan dai falala ce ta Allah, yu'tihi, Allah yana ba ita ga wanda yake so. Wani ga zunzurutun karatun ba hikima, wani ga zunzurutun karatun ba hangen nesa kawai, ba hangen nesa. A fito kawai a tare gwamnati kawai, a je a yi kawai, a buga kawai, a buga. An kafa makarantun Islamiyya, ana samun yara suna haddace Ƙur'ani. Yau an yaye ɗalibai 60, gobe an yaye 50, gobe an yaye 'yan mata ga sunan sun haddace Ƙur'ani, yau an yaye kaza, yau an yaye kaza, yau an yaye kaza. Yanzu ga yara suna haddace hadisai, gashi, gashi, gashi. A cikin mahaddatanmu yanzu mun samu waɗanda suka shiga aikin likita, akwai wanda suka shiga aikin soja. Ana samun irin wannan ci gaban, a ce a fito na fito kawai da gwamnati. Don me za a mana? Sai a murƙushe jama'a, malaman duka a yi fikin ɗinsu, a niƙe inda ake fafe waɗannan, ake ƙyanƙyashe mahaddatan, ake ƙyanƙyashe malaman musu, a niƙe wajen, a hana, a ce irin ku ku ne 'yan ta'adda, duk ɗaliban wani a damƙe su. Duk ɗaliban wani, da ka girma na ɗalibin wani ne, a damƙe shi. Duk inda ka je ana sa ma ido. Duk inda ka je ana sa ma ido. Ƙarshen ta kai za ka aske gemu ma da kanka don ka ɓadda kama. To amma da kuma ka ce don ɓadda shi kar a shiga, don an kar a shiga. To shi yasa yanda Allah yake ba ma waɗansu ilimi mai yawa, kaga babu hikima yanda za a mori ilimin a amfanar da jama'a da shi, to haka nan ma za ka samu wani Allah ba shi zunzurutun dukiya, amma bai da hikiman neman aljanna da ita, bai da hikiman neman aljanna da ita. Wallahi bata amfane shi a lahira ba, kuma bata amfanar da jama'a ba, amma ga dukiyan nan ba hikima. To ilimin ma haka, ilimin ma haka. Sai ka ga wani ya ce shi zai sayi club ɗin Manchester ɗin nan saboda tsaban kuɗi, na hikima, ya sayi wai club, ya sayi Madrid. Ku duba wani Balarabe, ina jin ɗan Dubai ne ko Imarat, ya yi wani irin mashin, irin ƙaton nan bike ɗin nan da gold, narkakkiyan gold, irin wannan ƙaton mashin na power bike, wallahi da gold, wai ya ba wa Ronaldo, da ba Ronaldo. Na ina jin karat, akwai wani wai menene da ake auna girman gold ɗin da darajar, wai karat nawa? Wallahi ana mamaki, haka aka ajiye shi a glass, wai Ronaldo yana burge shi. Ronaldo ne, ina Ronaldo ne, nan kan na haddace nan, haddace nan. Messi kofi kawai ya ɗauka ya tafi a match ɗin nan. Ronaldo ne, dogon, dogon nan mai makogoro haka ɗin nan. Shi ne. Wallahi Allah sai ka rasa, sai ka rasa. Ga dukiyar ba hikiman neman lahira, ko ba ta amfanar da mutane ba. To shi yasa Allah ya ce, "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan."
Wallahi duk mutumin da Allah ya ba ma hikima, Allah ya ba shi alheri mai yawa. Alheri mai yawa. Mai hikima in yayi wani abu, sai ya fi kai mai dukiyan, sai ya fi wani mai ilimi. Ya fi wani mai ilimi. Ina fata an gane ko? Haka za ka gani. Yanzu wani yana ganin yana da ilimi babba ne, kaza kaza, a fito a murɗe, a fito a yi zanga-zanga, a ƙwace kaza, a ce, to ranka daɗe, sai ka turo mana 'ya'yanka da suke abroad su zo mu haɗu. Ah, ai suna karatu. To kaga mai hikima sai ya gaya mai haka. Su wani in sun zo hutu a tayar, ka bari in sun zo hutu a tada fitina. Za mu je mu yi kaza kaza, amma bari su wani su zo hutu. To, insha Allah hutun da ba za su zo ba kenan, za ka ji an ce ba ticket, ba kaza kaza, to kuma kar ku fita. To shi yana da ilimin ingiza wani, bai da hikiman sanin me consequences da za su same su. Nashi suna can. To, bari mu ƙara sannan paragraph. Wa fil ahwali allati la yastati'u al-insana fiha an yukhaffifa az-zulma. Idan mutum aka bashi matsayi ko aka gayyace shi, ya leƙa, ya leƙa, ya leƙa, ya ga ba yanda zai ya rage zalunci, ba yanda zai ya sauƙaƙe wa mutane daga zalunci da ake musu ko ya hana zaluncin kwata-kwata, fala yughtafaru lahu hadha idha kana la yumkinu an yukhaffifa, famal fa'ida? Ya ce wannan sam ba za a taɓa yafe masa ba in ya shiga wannan wajen. To ba za ka iya rage zaluncin ba, ba za ka iya hanawa ba, famal fa'ida, me amfanin shiganka? Wa idha kana fi ba'd ahwali wazifatihi la kulliha, fala ba'asa. To amma idan wani yanayin za ka iya, wani yanayin ba za ka iya ba, wani yanayin za ka iya, to fala ba'asa. Idha kana yastati'u, idan za ka iya dai rage wani abu, walau 10%, walau 10%, ko da 10 cikin 100 za ka iya rage, haka rage, ko da ɗaya 1% cikin 100. Wa idha lam yastati, idan ka leƙa ba zai ma yiwu ba ne kawai, falyatruk al-amal, falyatruk, ya bar aikin, ya bar aikin kawai. Bal wa yajuzu ad-dukhulu fi wazifatin takhfifi mazalimiha walau kanat qalilatan wahidatan bil alf. Kai ya halatta mutum ya shiga aiki, wani aiki, matukan zai iya rage zalunci ko da ɗaya ne bisa 1000 cikin 1000, za ka iya rage wani abu. A ce ɓarnan tana 1000, shiganka ya rage 999. Ya ce ya halatta a shiga saboda wannan ɗan ɗayan, ɗan ɗayan, Allah mai albarka. Yantafi'un nasu bidhalika, mutane za su amfana da wannan. Ina fata an gane ko? To sai mu tashi. Na? Alwajhu thani? Ta. An yi azumi mana, mun sani ai. To. To mu tsaya a nan ɗin. Shi kenan. Na? Saboda gaɓar nan ta fita kenan. Na? To. Ƙaulu inda ya ce, "Au ala ada'i mazlamatin," shine cikon. Ko za ka iya ƙwato haƙƙi ka mayar ma wani, fa huwa wakilul mazlumi, a nan ka zamanto wakilin wanda aka zalunta, la wakilul zalimi, baka zamanto wakilin azzalim ba. Suratuha, picture wannan abun yana so ya kawo mana misali, insanun sayuzlam, ga wani mutum haka za a zalunce shi, mazlumun ala kulli halin, wato an zalunce shi, za a zalunce shi ta kowace hanya. Wa yuridu hadha mazlumu an yamtani'a, wannan wanda aka zalunta yana son ya ƙi, ya hana abinda, ya hana kanshi daga zalunci. Faƙila lishaksi, sai aka ce ma wani mutum, idhab khudh minhu kaza wa kaza, je ka karɓi kaza a hannun wannan mutumin. Wa huwa ya'rifu, shi yana sane, annal mazluma idha matala, Yana sane idan shi wanda za a zaluntan zai hana. Azzalimai ne, ya sayo mota, ya kaza, ya biya kaza, aka ce ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Kuma an san yana da taurin kai, ba na biya ba, ba zan bayar ba, ba zan bayar ba. Sai aka tura, ku je, in bai bayar ba ku ƙwace motan, ku ƙwace kaza, ku ƙwace kaza, ku kai shi a kulle a store. Mu ne zai wa wasa? Ya biya komai fa. Kuma sun san yana da taurin kai, zai hana ɗin. Saufa yu'azzabu, bayan haka kuma za a azabtar da shi, wa yu'aqabu, a masa uquba, wa yuhbasu, a kulle shi, a ce ya rena ofisa. Wa fin nihayati sawfa tu'khazu minhu, kuma daga ƙarshen in an mai ɗin dai zai bayar ko. Hadha wajhun, wannan fuska ta ɗaya kenan. Al'ana hadha rajulu mazlumun, yanzu wannan mutumin ya tabbata an zalunce shi. Mutawajjibun alaihi mazlama min waliyil amri. Sannan kuma zaluncin ya wajaba a kan shi, ya tabbata a gan shi daga sama can. Wa huwa yumani'u aw yumatilu, yana hanawa, yana taurin kai. Wa waliyul amri kullama mana'a aw matala darabahu. Shi wanda yake sama da shi din, duk lokacin da ya taurin kai ko ya hana, sai ya dake shi, ya kulle shi. Fa hadha ar-rajulu idha ukhiza al-mazlamatu min al-mazlumi faqad khaffafa an. To wannan idan ka shiga ka ce nawa ne aka neman, kaza ne, an je ka kaza, ba da 1%, ko kuma an hana tun da an biya kaza kaza, wannan shiganka ya zama to alheri. Ka ƙwace haƙƙi ka mayar masa, kuma ka ce irin waɗannan mutanen ka yi transfer ɗinsu, ko ka yi retire su, ko ka yi dismissing ɗinsu, ka taimaka. To wannan shine wannan fuskan kenan. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya kare mu daga zalunci, Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsabtace mana duk abin da za su samu ta hanyar halal. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai.